Iskar gas ɗin da Nijar ɗin da Najeriya suke shirin shimfiɗawa zuwa ƙasashen Turai zai ratsa har ta Algeria. Shin wani irin alfanu Nijar za ta samu da wannan shirin? Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud na ɗauke da ci gaban labarin cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa ce da ministocin makamashi na ƙasashen Najeriya, Nijar da kuma ƙasar Algeria suka fitar a hukumance a birnin Algiers na ƙasar Algeria, suka sanar da rattaba hannu domin shimfiɗa bututun iskan gas daga Najeriya zuwa Turai. Tun a shekara ta 2009 ne dai ƙasashen uku suka ƙaddamar da shirin mai suna Projet Gazoduc Trans-Saharien, shiri ya tare da shimfiɗa bututu domin fitar da iskan gas ɗin Najeriya zuwa Turai domin sayarwa. Bututun mai tsawon kilomitar 4,128 ne dai zai ratsa Najeriya da Nijar zuwa ƙasar Algeria, inda zai jona ga bututun jigilar iskan gas na Algeria zuwa Turai. Tun daga wancan lokacin ya zamo shafi labari shuni. To sai dai farfaɗo da wannan yarjejeniyar da ministocin ƙasashen Najeriya, Nijar da kuma Algeria suka yi na zuwa ne mako 2 da ficewar Nijar daga ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, lamarin da masana irin su Abdurrahman Dukko ke ganin fitar Nijar daga ECOWAS ba zai shafi wannan aikin ba.
Shi wannan bututu da ake so a hauda kuma wanda zai bi Niger, wannan alaƙa ce ta kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa. Ficewar Niger cikin ECOWAS bai da wata illa mai mahimmanci bisa wannan bututun da za a haudawa, saboda kun san waɗannan ƙasashen biyu, Najeriya tana cikin ECOWAS amma Algeria ba ƙasa ce wadda cikin ECOWAS ba. Kenan kasuwanci ne ya gama su tsakanin su tare. Duka wani haraji da za a biya ma Niger za a biyan shi a cikin ka'ida, kuma saboda zai bi cikin wannan ƙasar tamu, kenan akwai haraji wanda su za su biya, kuma muna iya amfani da shi wannan gaskin da ake za a sawa, mu kanmu muna iya sanfara shi mu yi sana'a da shi tsakanin mu da ƙasa ƙasa. Harkar bututu kamar ta shafi ƙasa da ƙasa ne.
Rikicin Ukraine da Rasha ya haifar da buƙatar iskan gas a Turai, wanda ya sanya ƙasashen uku farfaɗo da wannan tsohuwar yarjejeniyar, wanda tuni masana tattalin arziki irin su Malam Aminu suka bayyana irin alfanun da Nijar za ta samu a cikin wannan aikin na bututun gas zuwa Turai.
Ratsawar da bututun gas zai a nan Nijar. Nijar za ta samu alfanu wanda yake wanda ba a tamaha, saboda za ta samu lika wanda yake kuɗaɗe ne ba na kaɗan ba a duk shekara. Kuma sa'an nan za ta iya samu a gina masana'antu da samar da ayyuka ga injiniyoyi na ƙasa wanda yake sun yi karatun, kuma sa'an nan za a samu jami'an tsaro su ma wanda za su kulawa da ratsawar da bututun yayi na iskan gas.
Ƙungiyoyin kare muhalli ta bakin Abubakar Nafi'u sun buƙaci ga gwamnatin Nijar ta kula domin ganin an kiyaye muhalli a cikin aikin.
Wannan ƙasashe guda uku su kula da muhalli. Muhalli shine kamata a ce an kula da shi. Yanzu kaga duniya muna cikin sauyin yanayi, musamman mu da muke nan yankin Sahara, yankin hamada. In ba a kula da wannan ba akwai matsala. Kenan a tashi a miƙe a yi tsaye a kula da wannan muhalli, kuma a kula da lahiyar mutane, musamman 'yan ƙauyuka wanda abin ya shafe su. Gwamnatocin mu guda uku su kula da harkar tsaro bisa wannan bututun, su kula da tsaro ƙwarai.
An kiyasta cewa aikin gina bututun zai laƙume miliyan 13,000 na dalar Amurka, kuma zai samar da dala miliyan 30,000 ga ƙasashen a kowace shekara. To sai dai kawo yanzu ƙasashen ba su sanar da lokacin soma wannan aikin ba da kuma lokacin kammala shi. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Ba. Dakarun sojin Faransa 350 ne yanzu haka ke ƙasar Senegal, inda a cikin watan Nuwamban bara aka jiyo shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye na iƙirarin cewa tilas ne sojin su fice daga ƙasar baki ɗaya, kasancewar ta ƙasa mai 'yancin kanta da ke kare muradanta na ƙashin kai. Ƙasashe da dama dai, musamman ma na yammacin Afirka, sun katse alaƙa da uwar gijiyarsu ta Faransa bayan tsamin dangantaka da suka hada da Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso.